Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 2 ga Disamban 2018, Masarautar Kano ta naɗa Naziru Ahmad sarkin mawaƙan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Shugaban ma'aikatan fadar Kano, Alhaji Munir Sanusi, shi ne ya sa hannu akan takardar sanarwar. Masarautar ta ce ta lura da gudunmuwar da mawaƙi Naziru Ahmad ke baiwa Sarki Sanusi na biyu tun ma yana ɗan majan Kano, da kuma gudunmuwar da ya ci gaba da bayarwa bayan zamansa sarki. Shi ya sa masarautar ta naɗa shi muƙamin sarkin mawaƙa. A cikin watan Satumban 2017 ne dai, wani shahararren mawaƙin kudancin Najeriya, Korede Bello, ya hawan sallah a Kano, sai kuma ya wallafa hotunansa a Twitter, inda ya rubuta a kansa sarkin waƙa. Wannan lamari ya jawo cece kuce, musamman bayan da daraktan fina-finan Hausa Falalu A. Ɗorayi ya yi tsokaci kan batun a shafinsa na Instagram. Falalu Ɗorayi ya ce in dai magana ta tabbata, to ba a kyauta mawaƙan Arewa da ke ta faman ɗawainiya da masarautar ba. Daga nan aka yi ta sa toka sa katsi tsakanin masu sukan masarauta da masu kare ta, inda mafi rinjayen masu magana ke cewa lalle babu wanda ya dace da wannan sarauta sai mawaƙi Naziru Ahmad. Take dai masarautar Kano ta musanta batun naɗa Korede Bello a matsayin sarkin mawaƙa, sai dai bata ayyana ko tana da shirin ba da wannan sarautar ba. A rana irin ta yau kuma, wato 2 ga Disamban 2018, ta sanar da naɗa Naziru Ahmad a matsayin sarkin mawaƙan. Sanarwar ta ce za a gudanar da bikin naɗa shi ranar 27 ga Disamban 2018. Hakan kuwa aka yi. A ranar aka yi bikin naɗa shi a majalisar waje ta fadar sarkin Kano da ke gidan Rumfa. Tun daga nan kuma ya ci gaba da riƙe kambunsa na sarkin mawaƙan sarkin Kano. Ko da dai jama'a sun fi kiransa da sarkin waƙa. Sai a ranar 9 ga watan Maris na shekarar 2020, gwamnan Kano, Abdullahi Ganduje, ya tuɓe rawanin Sarki Sanusi na biyu. Don haka, a ranar 18 ga Maris na shekarar 2020, shi ma sarkin waƙa ya ajiye rawaninsa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.